Haka ake ce mata aiko?
10 11.
10 11. Sai ƙawarta ta gan wannan wayan a hannunta. Da ta gani ta ce, "Kai, yanzu don Allah da wannan wayan ya barki? Wannan wayan wanda bai wuce a sai waya tsinta ba? Wallahi in ya dawo ki ta masa da rikici ya siya miki." Tun ana lokacin yayin K7, akwai wata waya Tecno K7, kun gane ta? Ana yayin ta lokacin. Wallahi ki ce ya siya miki. Shikenan, kawar tana fita kawai ta cire simasimen waya da memory card din, sai ta bawa ƙawarta ta bazawara, ta ce, "Tafi da shi kawai, in ya dawo na sayan da zamu yi." Mijin kafin ya dawo ya saba kiran ta, ta kira ya ji waya a kashe. Yana dawowa, "Ya nake ta kiran ki, wayar ki a kashe?" Ta ce, "A'a, ai almajiri ne ina wanke wanke zo ya sace wayar." Washe gari fa ba a yi kwana 2 ko 3 ba, sai ga simasimen guda biyu da memory card. Sai tambaye ta ya, sai ta ce ai almajirin ne ya dawo da simasimen da memory card din. Shikenan mijin ya je nemo K7 wannan second ya kawo mata. Sai ba za he ƙawata ta sake dawo, ta ce, "Ba gashi na gaya miki ba? Ai miji ba a rikansa uba sai a mutu maraya. Wai miji ba dan goyo bane kenan, ubanta ma ba dan goyo bane, tunda ubanta ai namiji ne." Duk macen da take zagin namiji ba ta da hankali. Duk macen da take walakanta mijinta ba ta da hankali, saboda babanki ma namiji ne. Ya ce mata, "Kin ga ɗaya ko? Gobe abin da za ki yi, ki bari kawai sai an dawo masa da kayan wankinsa ya ajiye a wardrobe ɗinki. Kin ga ɗan kwata-kwatan gidan tsakar gidankin nan da ƙasa-ƙasan nan, ki ɗibo su kawai ki jefa su a waje." Wallahi wannan true life story ya faru. Haka sanda ya dawo da wankinsa, ta ɗibo kayan wankinsa a goge, ta turmusa su a ciki, ta jefar da su. Ya dawo ya ga kayansa daga wardrobe ɗinta an jefo su waje. "Wance, ya haka? Ba na jima ina ce maka saya mu abu kaza ka ki ba?" Wai ya jima yana, ta jima tana giya masa ya siya mata home theater. Kun san yan home theater ko? Wannan speaker doge da wufan nan. Kun san mai faru? Watan su nawa? 8. Mijin ransa ya ɓaci, bai giya wa kowa ba, ya tattara kayansa ya sake mai da su wajen wanki. Yana dawowa sai ya buga mata 3 star, 3 star ya buga mata, take rubuta mata shika uku, ya ce gashi. Shawarin wa ta ɗauka? Na ƙawarta bazawara. An kai ruwa rana, hatta nisan da na shiga kitsin da ƙyar da ƙyar ya mai da ita. Daga baya mun yi sallan Juma'a a masallacin Meti, muka haɗu da shi, na ce masa, "Ya Balki?" Ya ce, "Ai Balki ta dawo da kasan tsumma a cikin randa, ta yi tsit." Ya ce a gabansa da ta saka layin ta kira wannan ƙawar tata, ta kira ta, ta tsine mata daga sama har ƙasa, daga sama har ƙasa ta tsine wa ƙawar. To irin wannan ƙawar haka ake musu, ba tsinewa ba, wani muciya za ki ajiye tukunna na kwaɗe gwiwoyinsu, in suka zo za su miki sharri. To amma ba ku haka. Kar ki yadda ki mai da gidanki dandalin taruwan ƙawayenki ko wajen gulma. Idan banda kuma da rashin girmama miji, wai ƙawarki ne za ta zo ta ga abincin mijinki a ajiye a falo, wata sabin kanta ta ci. Wannan ba ƙawarki ba ce. Ko ta zanna akan gadon mijinki ko ta kwanta, ai wannan baki da hankali. Mun tashi lokacin da butan mahaifinka in kai tuntuɓe da shi, wuni za a yi ana maka fulatanci. A yare ɓocci ai. Wallahi wuni za a yi ana maka fulatanci. A wala hakkilo na faadu baaba maaɗa ɗum. Buta fa kai tuntuɓe ita bisa kuskure, na rantse da Allah sai mamarka ta wuni tana maka ƙorafi. Amma ke saboda ke ga ki mai miji daɗi, ki zo da ƙawarki, ki kira ƙawar taki ta zo wajenki, ki kira ta, ta haɗu da ke da ita da mijinki suna hira. Mutane nawa haka ya faru aka hayince su?
Suna hira, suna sigina, suna exchange, ba ya kun biya ba. Kun ji ko? Sai Allah yake cewa wa idza tallaqtumun nisaa, kuma maza idan kuka saki mata, ku ji wannan hukuncin da kyau, da maza ake. Fa balagana ajalahunna, idan ajalin iddarsu ya ƙare, fa amsikuhunna bi ma'ruf. Allah ya ce ka riƙi wannan matan bisa hanyar shari'a. Ka sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, kafin ta yi uku sai ka ji tausayinta, ka ji nadaman za ka dawo da ita. Sai Allah ya shimfiɗa maka sharaɗi, kai miji. Allah ya ce idan za ka dawo da ita don ka cutar da ita, Allah ya ce batta. Ni za ta yi wa haka? A yanzu iddanta ya kusa karewa, ina tana ganin za ta je ta yi aure, sai ka dawo da ita don ka cutar da ita, kamar yadda Allah zai faɗa a nan. Allah ya ce kar ka yadda ka yi haka. Idan ka yi haka kuma ni ma ba zan barka ba. Ba a banza kake ganin wasu mazaje suna shan wahala a gida da matayensu ba, saboda suna tauye musu haƙƙi ne. Aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku rabu da su bisa shari'a. Ka batta iddar ta ya kare, ka tattara ta, ka da ita gidan iyayenta, ka ɗauki kuɗin rarrashin zuciya ka bata kamar yadda ya tabbata. Allah yake cewa wala tumsikuhunna, kada ku riƙi matan da kuka saka, an gane ko, diraran lita'tadu, domin ku cutar da su ta hanyar ƙara musu idda. Ka saki mata, iddarta ya kusa ƙarewa, sauran kwana 4 ko 5, sai ka ce ka dawo da ita don ta dawo. Kuna zanne wata 1, 2, 3, 4, sai ka ƙara cewa na sake ki. Ta dawo wata 1, 2, 3, 4 zuwa 7, ka ce ka dawo da ita. Allah ba son irin haka, domin kai ta ƙara mata idda, kuma kai baka sake ta ta je ta auri wani ba, kai baka riƙe ta da amana ba. Allah ya hana maza su yi wannan. Maza ku ji da kyau, Allah ya hana. Duk namijin da yake da wannan ɗabi'an ba zai ga daidai ba, in ji Allah, ba zai ga daidai ba. Kada ka zama kuma kai namiji mai aure saki, ka hango waccar ka saki wannan, ka hango waccar ka saki wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai wannan ɗabi'an Allah ya tsine masa, in dai da manufan ɗanɗano yake yin haka. Don haka sai Allah yake cewa wala tumsikuhunna dirara lita'tadu, kada ku riki matan nan ta hanyar da za ku cutar da su wajen ƙara musu idda. An gane ko? Ya kamata ka rabu da ita. Shine ko da lokacin da ka sake ta ma Allah ya ce ko ka riƙe ta da kyautatawa ko ka rabu da ita. Don haka Allah ya ce wala tumsikuhunna, kada ku riƙe su diraran lita'tadu, don ku cutar da su wajen ƙara musu idda. Maza, Allah ya ce wa mai yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, faqad zalama nafsa, hakika ya zalunci kansa. Akwai abun da annabi ya hana mu, mu maza mu yi wa mata, saboda akwai mazan da suke jin mu ba ku kadai ba ne. Ba a so namiji ya kalli fiskan matarsa ya aibanta fiska. Dala duba fiskanta, ga hancin kamar wani kofan gari, haramun ne. Ba a so idan matarka ta maka laifi, annabi ya hana, wala tadridul wajh, kada ka mari matarka a fiska, annabi ya hana. Wala tuqaddih, kada ka aibanta ta. Dala duba ta, sai ka ce wata dumbaru. To a ina kake ka auro ta? Maza, ba a kushe halittar mace, don duk duniya babu halittar da Allah ya yi wanda ya kai halittar ɗan adam. Walaƙad khalaqnal insana.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Walaƙad khalaqnal insana.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير من العالمين.
ممن خلقنا تفضيلا.
خلقنا تفضيلا.
Waccar ayan da Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce mu muka halicci ɗan adam mutum cikin kyakkyawar halitta. Malamai sun ce babu mummunar mace sai wanda ta mai da kanta mummuna. Yanzu a nan wajen mata da su saya da su sayi foda cikin kuɗin da ka ba su, gara sun sayi data. Mace daga cikin kuɗin da kai bata na kashewa da ta sayi jambaki ko eyeshadow ko evening show ko you see my darling ko touch me deeply, da ta maka wannan kwalliyan gara ta sayi data. Na sha faɗa, inda za ka ba wa mace naira 100,000 zuwa 200,000 ka giya mata ya ake yin kwalliyan evening show. Kuma shi kwalliyan evening show ma an fi yin sa yayin zafi. Kwalliyan you see me my darling an fi yin sa a sanyi. Kwalliyan touch me deeply an fi yin shi bayan sallan isha. Ka zo ka ritsa mace ka ce mata ga naira 200,000 ko 500 ta giya maka ya ake kwalliyan you see me my darling, ba ta sani ba. Ba mu da lokaci.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Ku ji fa Allah abin da ya faɗa, ya ce mata ku an halicce ku ne ma saboda kwalliya. Afaman yunashsha'u fil hilya, hilya shine kwalliya, ado, ki kure. Kina da 24 hours? Wataƙila baki da shi. Kun ga wannan giran idon? Kun gan shi? Wallahi akwai aikin da ake masa wajen make up. Ni ma na san wajen a garin nan ya kai uku, bar na Kano kan ba adadi. Idan aka miki, ke da ki sake saka gazal akan gashin giranki sai kin yi wata 8. Mai arha naira 35,000 ake yin shi. Mai arhan. Gashin giranki zai fito yadda kika san ba a magana, kuma Allah yana farin ciki ki haka, saboda ba canja halitta ba ne, kin yi ne don mijinki ya ji daɗi. Ai kowa ta sani gashin gira yana ƙarawa ɗan adam ke, ko ba ka ba ne? Baya ƙarawa? Yana ƙarawa. Ba damuwarki ba ne. Ana wanke haƙora idan baki sani ba don su yi yalƙi su yi. Idan haƙoranki ba su da tsari, a karkace suke, a mokaɗe suke, akwai ƙarafun da ake sa musu a daidaita su ga sun dawo a shirye cici. Mata, ba wannan ba ne damuwar ku ba. Idan karuwa a layi za ta je ta sayi abu ta saka a idonta, ai kun sa akwai abun da ku duba ido yanda baya son bako, akwai abun da ake sawa a ido ko kiga idon yayi baki ko kuma ya zama sexy eye. Karuwai a waje suna sawa don su ɗauki hankalin mazaje. Ke me yasa ba za ki sawa mijinki ba? Wata wai ita ta fi so kullum idon ta ma ya zama kamar yar ƙwaya. Tana magana da mijinta tana zarewa mijinta ido. Sai ku yi ta yi, mu ba ruwanmu, muna giya muku gaskiya ne. Yawwa, don haka Allah ke cewa wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa. Don wanda yake wasa da matarsa, wasa ta hanyar walakanta ta, yake wasa da iddarta, yake cutar da ita, Allah ya ce ba wanda ya zalunta sai kansa. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka, faqad zalama nafsa. Amma sai Allah ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa. Kada ku riki ayoyin Allah ya zama abin izgili a gare ku. A aure na daga cikin ayoyin Ubangiji, na daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babba. Bari ku ji abubuwan da idan mata ba sa yi, kuna ji? Idan mata ba sa yin abun, to lallai akan haka za a iya musu hukunci a kiyama.
Na farko, duk matan da ba ta kwalliya a gidan mijinta kullum, duk matan da ba ta shafa turare kullum a gidan mijinta, duk matan da ba ta saka kaya masu ɗauke hankalin mijinta a gidan miji, irin waɗannan abubuwa, duk matan da ba ta yi don ta kwantar da mijinta hankali, idan an je kiyama, Manzon Allah ya ce, "Kar ki tsaya a bayana, baki a cikin al'ummata." Annabi ya ce, "Annikahu sunnati, aure sunnata ce, wa man raghiba an sunnati falaysa minni." Ba mu aya cikin sura ta 30 daidai, cikin Suratul Rum, aya ta 21. Mata, ku saurara da kyau ku ji, ba mu wannan aya. Wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Mata, kafin mu fassara wannan ayan, zan ba ku assignment, amma ba ni za ku kawo ba. Duk wanda ta kawo ta nuna 'yar Hisba, gobe kina da naira 2,000, har 5,000 ma zan iya baki. Saboda ku gane cewa kuna mugun wasa da aure. Wannan ayan, Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Ubangiji ya halitta daga kayunan ku ko maza mata azwajan. Allah ya ce amma farko litaskunu ilaiha. Ku bi ni bashi, gobe zan gaya muku me ake wa ɗa namiji ya zama kina bashi nutsuwa kullum. Wallahi in ya fita hankalin shi yana kanki. Za mu yi bayani dalla dalla. Taskunu ilaiha, ki ba wa mijinki nutsuwa akan abu guda uku: iya magana, dressing code, iya girki. Za mu yi bayanin su. Waja'ala bainakum mawadda. Ya ake ƙaunar namiji? Da yawan ku kuna son mazaje ne yasa ake fara da su. Ba kya ƙaunar mijinki ne. Wa rahma, akwai ƙarancin tausayi tsakanin mata da miji. Ba kya tausayin mijinki, ba kya tausayin mijinki. Yanzu a cikin rayuwar da ake ciki, akwai mijin da zai je nemo masara da kyar ya kawo, ya bada 500 ko 700 kuɗin cefane, mace ta ce masa, "Me za a yi da shi?" Ko ni namiji ke bani naira 700 da masara, na san me zan yi da shi wallahi. Ni namiji da hannuna zan sussuka masaran, na cire dusa, na cire masara, na jika, na dawo da shi cikin turmi, daka shi ya dawo gari. Da iyayenmu haka suke yi, ba ku sani ba. 700 ɗin nan zan yi miya da shi. Kar ki ce min a wallahi zai yi. To amma babu tausayi. Wata a gidanta babu abun da babu, amma mijinta baya jin daɗin zama da ita. Abubuwan da ake ɗauke hankalin miji kusan guda biyar, mata da yawa ba su da shi. Yanzu rigan mama, brassiere, da yawan mata ba sa kula da shi, shi yake causing muku breast cancer. Mace kaga ta saka brassiere tun shekaran jiya bata canja shi ba. Wannan wani irin walakanci ne? Ka zo ka riƙe ka ritsa mace, ka ce mata cikin brassiyoyinki kina da mai koko, ko kina da mai remote control, ko kina da mai zi, ko kina da kalle ni mai gida, ko kina da, ko kina da sunayensu ma ba ku sani ba. Amma ga nan mata 'yan iska har pampers suke da shi na ɗauke hankalin mazaje. Pampers, na rantse da Allah, da gajeren wando, gajeren wandon ma mai tsadansa, mai tsadansa wanda baya mace shine da kika bari, mai tsadansa ma naira 40,000 ake sai da shi. Gajeren wando ne guda ɗaya. Duk yanda kike so gajeren wandon zai yi. In hips kike so ya fitar miki, akwai abin da zaki pressing sai iya hips kawai ya fita. In har da baya ne duka zai yi, duk yanda kike so. Gajeren wandon na mata ne. Wata ta kashe sama da 40,000 akan zuwa gidan bokawa za ta mallake miji. Ga gajeren wando na ya ce ki mallake miji da shi. Babu lokaci, za mu tsaya a nan wajen. Gobe za mu feɗe biri daga kayi har wutsiya.
Magana za mu rufe da shi na ƙarshe shine, kamar yadda muka kawo tsarin ba da gudunmowa jiya, akwai wanda suka kakkarya doka, to amma ba mu faɗa da wuri ba ne ya sa suka karya doka. Ku yi haƙuri, Allah ya sa dai mu yi don Allah. Abin da muke buƙata, duk wanda ta ba da sunanta ta tabbata akwai namban wayanta a ciki. Ɗaya. Na biyu, kar ki zo gaban 'yan Hisba kina ƙoƙarin ciro namba. Biyu, za ki bata mana lokaci. Kuma kowa da aka ba da sunayensu, mutum 302, kowa za ta samu kyautar nan, babu wanda ba za ta samu ba. Kar ki yi gaggawa. Ko an tsallake ki, sai an dawo. Da wanda muka tsallake mun sani, za mu dawo mu bincika ina wance, ki kira mana namban waya, sai a ba da kyautar nan. Don haka waɗanda aka bawa jiya, gobe za mu ɗaura. Gobe za sunanta ba namban waya, ki zo da namban wayanki a hannu, ana kiran sunanki sai ki zo ki kira namban wayan. Ba sai kin zo gaban 'yan Hisba kina ƙoƙarin ƙwaƙulo namban waya a wayarki ba. Da kin fara haka, za mu ce miki ki je kawai, za a je na gaba saboda babu lokaci. An gane? Allah ya sa mu dace. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والاكرام يا من بيده ملكوت كل شيء وعلى كل شيء قدير. Ya Allah, muna roƙonka ba don halin mu ba, ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Ya Allah, arziki gabar da yamma, kudu da arewa, sama, cikin teku, ya Allah, ka sada mu da shi. Ya Allah, duk masu nufin mu da sharri da makirci da hasada da mugunta da handamazation da babakerism, ya Allah, ka mayar a kansu. Ya Allah, muna roƙonka ka sa 'ya'yanmu su dawo sanyin ido a gare mu. Ya Allah, iyalinmu, ya Allah, ka sa su zama sanyin ido a gare mu. Ya Allah, ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Malamanmu da suke karantar da mu a wannan ƙasa tamu Najeriya, malaman sunna, ya Allah, ka ƙara jan kwanansu. Iyayenmu 'yan Hisba da suke zuwa wannan waje, muna addu'an bukatunsu na alkhairi, Allah ya biya musu. Akwai kwamiti na wannan tafsir ɗin maza, muna musu addu'an bukatunsu na alkhairi, Allah ya biya musu. Akwai wanda ya gina wannan waje mai suna Alhaji Usaini, shi ya gina wannan waje. Aƙalla irin wannan wajen, aƙalla a garin Gombe a taƙaice, ina ga yana da su sun fi 50. Shi kuma haka yake, in dai an ce masa ga waje ana so a gina masallaci, har da islamiyya yake ginawa. Mai wannan wajen da kuka gan shi, Allah ya yawaita mana irin su cikin al'umma, kuma Allah ya sa masa a kyakkyawan mizani. Akwai 'yan uwa irin su Arama mai jayin baki, Malam Usman, a Malam Aminu, ba Yaya Usman da Alhaji Isa Wali, duk ina muku addu'a, bukatunku na alkhairi Allah ya biya muku su. Harkan kasuwanci da kuke, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, ya ɗaga ku duniya da lahira. Duk mai nufin ku da sharri, Allah ya mai da sharrin a kansa. Kuma da kuke sauraron mu, ina muku addu'a, bukatunku na alkhairi Allah ya biya muku su. Allah ya ƙara muku zaman lafiya da mazajen ku. Ni ma kaina nake gabatar mana da addu'a, ina da bukatu a wajen Ubangiji, Allah ya biya min bukatuna na alkhairi. Duk masu nufina da sharri da makirci da mugunta, Allah ya mayar a kansu. Duk masu neman mu da alkhairi, Allah ya sada mu da su. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.